Idan suka tumanya min zikir Salma, saboda ambatan Salma wa Fartana, sunayen mata ne da ake kafa misali da su a jahiliya. Yawwa, don haka yanzu duk abin da ka kai fana'i cikinsa, ka ƙare a cikinsa, sai ya zama salmarka da fartanarka. Yawwa.
فلي في مديح
To idan mutane suka yi tumanya, suka yi fana'i, suka gigita cikin soyayyar Salma da Fartana ko wani abu, wani son mulki za ka same shi ya ƙare cikin son mulki, a duniya ba abin da yake so ba in ba mulki. Wani kuma a duniya ba abin da ya ƙare sai kuɗi, saboda wani yadda ya fuskanci duniya yake son tara kuɗi, ko mata ba ruwansa da su saboda son duniya. Wani yadda yake neman mulki, ko menene zai mutsuke akan ya nemi mulki. Wani yadda yake kuma za ga shi kuma Allah ya jarrabe shi da san rayuwar duniya. Wani kuma yadda Allah ya jarrabe shi, za ga shi kuma sanya tara jama'a, shi dai jama'a su taru a dinga bin sa ana ko shehu ko malam ko alhaji ko makamancin haka, wannan ne ya dame shi. Wani kuma ka same shi, shi ba abin da yake so da'iman a ce shi ya fi kowa, shi ne abin da ya maƙe yake ta wahalar da shi. Shi ya ce to ni idan duk masu wannan kowa ya shagala da abin da ya shagalta da shi, to ni a fali ni farin ciki na fali fi madila Hashimi huburu, ni yana cikin ambatan Annabi, ni farin ciki na yana cikin yaban Annabi. Shine a cikin kasarin nufusu za ga Shehu ya kawo ko wa wahidin hawahu, wani babban hijabinsa shi a ce masa shehu ya tara almajirai, shi ke da yana karantar da su, ya zo ya yata rawani ana bin sa ana akarama kallahu. Daga ya ga wani wanda zai dan taɓa wannan martaba, to anan za ga tashin hankalinsa. Wani hijabinsa yana gida a ce ga muridai a ƙofar gidansa suna zaune. Wani hijabinsa shikenan a ce ya fi kowa kuɗi. Wani hijabinsa shikenan a ce ai shi ba dama ne, shi ya fi kowa, mu alhamdulillah. A'a, to duk ba shi ake nufi ba, Allah dai ake nufi. Shau ya ce ni farin ciki na da inda lamari na ake nake jin farin ciki to a cikin ambatan Annabi, ba a cikin tara dukiya ba, ko a cikin jama'a da suke bi na, ko a cikin riƙa, ko a cikin a ce ni ni ne, ko a cikin malanta, ko a cikin shehunta, duk ba a nan ba ne. Na'am.